Safiyar Talata, kuma ina yi muku sallama irin ta ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. A wannan matsuguni ba bakuwa ba ce. In aka cire dagaci, shi kuma da hakimi, to duk sauran Fulani ne na shugabansu. Kana kalla an bani haka? Yau ranka ne. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. يممت رسول الله طه مقدسا عن الند والأضداد أصلا مؤسسا. الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ألا فاذكري صديق ثاني حبيبنا فقد أنفق الأموال أمر أنفسا. لا إله إلا. وحروي إلى ذكر السراج ملازينا وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا. حق قدره ومقداره العظيم. Ɗan uwa musulmi, abin da ya tara mu a nan ita ce soyayyar sayyidul wujudi, kamilu zati, Muhammadun Rasulullah. Shi yasa shi shugaba yana cewa man sana'a lakum ma'ruf, duk wanda ya muku abu mai kyau, Bafulatani ya kira ka ya baka shanun da ya fi so, to kai kuma ya kamata a yi kaɗan samo dusa, yauwa, ka kawo dabbobin su ci su mulmule, sauran kuma dabbobin su yi albarka. Eh, kai yauwa yauwa. To saboda haka duk duniya ba wanda ya mana ma'aruf kamar Annabi Muhammad. Ya gama mana komai, kuma mun ci alfarma, kuma muna cin alfarmansa. Wannan shine dalilin taruwar mu fa. Ba komai, yanzu kowa ya yi sallar asubahi a nan, ya yi sujjada guda, ma'ana raka'o'i guda biyu zuwa ga Allah, ya gode cewa lalle fa ya san cewa yana da mahalicci. Shi ne fa kadai, ba bauta ba wani abu da wai dai ka san cewa kana da mahalicci kamar yadda ka san kana da shugaba, ko ba haka ba? To sannan wanda ya halicce ka, ya baka gani, ya baka ji, ya baka hannuwa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ka ƙirga kawai ni'imar halittar da Allah ya baka, ba za ka iya godewa ba. Inda kuma za a ce to a yi wa kowane halittar wani kuɗi da za a dinga biyan wata-wata, kamar yadda kake biya NEPA a wata, ina gani ai imam da ai al'amura za su yi sauri. Kawai a ce ganin kan nan kadai, a ce duk wata ka biya. Shi yasa manzo Allah ke cewa ba wanda zai shiga aljanna dan aikinsa, sai dai rahamar Ubangiji. To in aka ce dan aikinka ne, aikinka nan in duk an kwatanta shi zai ayya zai iya biya gani kuwa? Wane shi? In baka gane ba, ka tambayi makaho, ka gane ko? To sannan ka dawo kunne, ka dawo hanci. Kai, Allah ya kai abota masa. Allazi rafa as-samawati bi ghairi amadin tarawna, wanda ya sayar da wannan sammai bakwai ba tare da wani fila da ya riƙe shi ba. Wannan Allah ya kai abota masa.
Amma wani da Allah ya batar da shi sai ya je ya durkusa wa gunki. Kaji abin banza. Sai je ya bauta wa dutse. An bayan zancen ko? Bai samu wannan ɗanɗano ta musuluncin nan ba. Ya ce Allahu akbar, Allah kai da ka halicce ni. Watakila ma fa saboda rashin hankali shi ya kera gunki din, amma sai ya zo ya ce kuma shi ne Allahnsa. Kaga ai an ci an zare hankali ai. To ƴan uwa, mu bauta wa Allah. Allah nan shine kadai mahalicinmu, shi ya halicci duniyan nan. Eh? Shi ya halicci duk abin da muke kallo, kuma cinmu da shanmu da rayuwarmu duk yana hannunsa. Shi ne ya yi mana umarni ya ce mu yi sallah. Buniya islam ala hamsin, an gina wannan musulunci a bisa wasu ginshikai guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. Kuma daga nan zaka gane girman manzon Allah. A nan in baka gane girman manzon Allah ba, ba inda zaka gane girmansa. Da Allah ya ce buniya islam ala hamsin, bai ce sitta ba. Amma inda kuma za ka yi one by one, guda shida ne. Wa karamakallah.
Gaskiya ne.
In za ka yi one by one, guda shida ne. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah, nawa? Wa iqami sala, wa ita'i zaka, wa saumi Ramadan, wa hajju baitillahi. To amma kuma shugaban halitta ya ce guda biyar ne. To ya aka ya zama biyar? Sai ka hada Allah da manzansa a gu ɗaya. Wani kuma mai karambani ya ce wai a'a, tauhidi sai an raba su. Shi kuma mai tauhidin ya ce a haɗe suke. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah, wallahu wa rasuluhu a haƙƙu an yurduhu. Ba dan Allah shi ya faɗi haka ba, da wani mai dogon gemu zai karambani ya ce a'a, wannan aya sai an yi mata gyara.
Bai ce yurbuhu ma kuma.
Yau bai ce yurduhu ma ba, bai kawo da tasniya ba, sai ya kawo mufrad. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, Allah da manzansa haka aka same su, kuma haka za a tafi a bar su, ba mai iya raba su. To wannan kuma shine ra'asu tauhidi. Sannan kuma bayan mun tabbatar da haka, Allah ya ce mu yi sallah. Shine amfanin wannan ɗakin da aka gina. Allah ya ce wannan ɗakinsa ne. Ka gane ko? Amma in ka shiga ba shi zaka gani a ciki ba. Eh, daga Fulatani ya je aikin hajji, ya zagaya Kaba, ya zagaya haka, ya ce kwakura. Ya ce yanzu yana ciki. Ina ruwa. To in aka ce Kaba ɗakin Allah, to ba yana ciki ba ne. Kamar yadda 'yan Izala suka ce yana al'arshi. A al'arshi ni ma na fi shi sanin Allah. Bai shi ma al'arshin bai san inda Allah yake ba. To ni na sani ne? Kaga ni ma ban sani ba, ni da shi san makal. Ka fahimta zancen ko? Eh, Allah yana nan kafin al'arshi, kuma yana nan yadda yake kafin bayan yayi al'arshi din. Wannan shine tauhidi gangariya. Eh, Allah bai bukatan komai, ba jiki ba ne, laisa kamislihi shay'un, ba abin da yayi kama da Allah. An bayyana zancen? Yanzu in aka ce Ubangiji yana kan al'arshi, to Allah ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyu din ma ta girmi saman bakwai da kasan bakwai. To al'arshin aina take? To daga nan sallan nan da Allah ya ce mu yi shi, wanda manzon Allah ya zo mana da shi, ‘yan uwa mu gane girmanta. Idan baka tsira da wannan guda biyar ba, zuwanka duniya ya zama na banza. Zakka ana nan, tauhidin ana nan aka saukar da shi. Allah ya ce a kira al'umma zuwa ga tauhidi, a kadaita Allah, a daina bautan gumaka, a daina bautan rana, a daina bautan shanu. Sai aka tabbatar da tauhidi, sai da aka yi shekara 10. Sannan da za a ba da sallah, Allah ya ce to ita ba wai aiko ta za a yi ba, ka zo ka karɓa hand to hand. Kaga wannan al'amari tana da wata tafiya aka shirya mata ta musamman, saboda in dai abun nan mai girma ne, ka gane ko? To.
To ba za ce to ba za a zo a gaya wa hakimi ba. Za ce hakimi, eh to sarki yana neman ka. To abin nan fa manga. Eh, babba ne. Ka gane ko? To amma in abin ba wani abu, kawai za a turo wani dogori ne cewa to a je a gaya wa hakimi ga abin da yake akwai. To saboda ka sallah abu ne mai girma, sai Allah ya aka yi wani irin tafiyan da ba a taɓa yin irin ta ba. Sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Allah ya ce linuriyahu min ayatina. Kawai tafiyan da aka yi daga nan Makka zuwa Baitul Maqdis a wancan zamanin ya keta tunani. Cikin dare ɗaya aka yi. Kuma ku Allah ya ce ni na tafiyar da bawana. Aka kawo buraka, manzon Allah ya hau, aka yi tafiya ta kasaita, aka je Baitul Maqdis, aka tara masa annabawa 124,000, aka yi sallar raka'a guda biyu. Shine wanda Shehu Yusuf Nabahani yake cewa al'anbiya'u jami'uhum ahya'u lama ata baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma sallu alaihi wa sallimu taslima. To a nan ma sai da aka nuna annabi mu shine shugaba. Yana shiga ga annabawa gingim. Aka ce to ayi sallar raka guda biyu a gode wa Allah. Manzo Allah sarkin tawaru'u shi yana zai shiga sahu, Jibrilu ya ce anta imamuhum, kai ne limamin su, sayyidul wujudi, wuce kai ka zama limami. Wa ya isa ya wuce gaban ka ya Rasulullahi? Ai sai dai in baka nan. Ya wuce yayi raka'a guda biyu, aka gaisa, wannan wane, wannan wane, wannan wane. To ya ce to ku jira hami ɗon wara. Shikenan sai aka yi mi'raji, aka nosa sama ta bakwai, aka je sama ta farko, kon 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 kon, man anta? Ana Jibrilu, wa mamma aka? Muhammadu Rasulullah. A har lokaci yayi? Eh, ƙwarai kuwa. Sai a buɗe masa, a yi masa marhaba. A sama ta ɗaya ga Annabi Adamu. A sama, ka gani ba sun yi sallah a can ba? Kuma Allah ya ce to su zo su share masa hanya, su jira a dinga marabtansa. A sama ta biyu ga Annabi Yahaya da Isa, a sama ta uku ga Annabi Yusuf, a sama ta huɗu ga Annabi Idris, a sama ta biyar ga Annabi dan wa Harun, a sama ta shida ga Annabi Musa, a sama ta bakwai ga Ibrahimu Khalilullahi. Dukkansu suka gaisa. Ya ce to bari in wuce wajen mai gida, sai na dawo. Daga nan ya wuce. Fasara yuhiqqul hujuba duna muzahimi. Inda abin ya burge ni kuma, shi Jibrilu dan rakiya ma ni na ɗauka ɗan gari ne, ashe akwai inda ya kasa shi ma. Sai can aka je wani guri, sai ya saya, ya ce yaya kuma abokin tafiya? Ya ce ai nan ne makami na, ban taba wuce nan ba, in na wuce kuma ba za sake jin Jibrilu ba. Manzo Allah ya ce yanzu baka taba wuce nan ba? Eh to dan leka ka gani gaban har yanzu na yi ma alfarma na wannan. Eh, sai ya ɗan yi taku irin nasu, dan ya guna masa isa. Sai mai gida ya ce masa to jodu hadon, eh, hamidon wara.
Sai har can ma da Fulatan.
Eh, aka sake kuma wucewa shi kadai. Na ce manzon Allah ɗan gari, dama ya san kayansa. A yanzu in kai ne dai sai dai ka dawo, dan baka san gaban ba, amma shi ya san gaban. Sai ya wuce yana ta tafiya, yana ganin malakutu samawati. Kan ya isa fadar Allah. Kuma inda yake burge ni, da takalminsa ya tafi. Kuma ba a ce masa ya cire takalminsa ba. Amma Annabi Musa a nan kasan a ƙuru sinina, Allah ya ce masa fa'ala anna alaika innaka bil wajil muqaddas tuwa. Amma shi da takalminsa haka aka ya hau ya tafi. Daga nan kawai sai ya ji zati yana cewa sallama, attahiyatu lillahi. Da ya isa fada to ya rasa, sai Allah ya kimsa masa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai aka ji zati ya amsa masa.
Assalamu alaika. To daga nan dai sai suka gana. Kuma masoyi da masoyi suka gana, ba a fito da report ɗin. Fa auha ila abdihi ma auha. Wato duk irin shishigi irin na mace, ka san mace tana son ta ji kwakwaf. Da manzan Allah ya zo, na Aisha ta ce, ya Rasulullahi, me kuka yi da ubangijinka? Ya ce, a'a Aisha, Allah ma ya ɓoye, ni kuma in bayyana. Allah ma ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Ke dai ki karɓi sallah lokaci guda biyar da aka bayar. To ba shine kawai tukuicin da na zo muku da shi. To da aka gama ganawa ya ce, to ai ba zan barka ka koma haka ba zuwa ga al'ummanka, ga tukuici na sallah ka kai musu. Mun gode. Sai saboda son da ake mana sai aka ba mu 50 sarkin sallah. Da ai aka rama kallahu da yanzu sai dai in kan miɓo ni guda biyar ɗin ma yaya muke ciki? 50. Manzala kuma yana farin ciki saboda abu ne daga Allah, ya karɓa yana murna zai zo wa al'ummarsa da tukuici. Aka zo aka sallama da Ibrahimu alayhi salam, aka yi sallama da Annabi Musa. Annabi Musa shi kasan shi baya gani yayi shuru, ya ce yaya ɗan gatan Allah, wa huzma ataituka wa kun mina shakirina. Ai ya san duk irin niman da Allah ya yi wa manzon Allah. Ya ce to yaya? Ya ce abin da muka yi yana da dewa, kuma Allah ma ya ɓoye bai ce in faɗa ba. To me aka baka? Ya ce an bani sallah lokaci 50. Ya ce kai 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 ya Rasulallah, akwai Fulani ba cikin al'ummanka. To yaya za a yi? Suna zuwa kiwo. Suna yaya za a yi? Ce a rage, kaje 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 maza a rage. Ya je aka rage biyar, ya dawo ya ce a'a ba za su iya ba fa, koma har yanzu. Da mun hadda sun gullafa malam. Wallahi wannan bai kare ba aka maka Allah sai ladan ya ce maka hayya ala sala. To ka gani Annabi Musa kuma guda biyu su aka bashi a zamaninsa. Banu Isra'ila sun gagara. Ya san da abin ba zai yiwu ba. Ya ce koma ya Rasulallahi, al'ummanka ba za su yi ba. Aka mayar 40, aka mayar 30, aka mayar 20, aka mayar 10. Ba zai isa ba fa, koma ya Rasulallahi, ni na san na jarabtu da bani Isra'ila. Koma fas'alhu tahfifa, ka roke shi sauƙi. Manzo Allah kuma nabiyu rahamati, nabiyu taubati. Ya koma ya ce masoyina yaya har yanzu yayi yawa ya Ubangiji, a rage mana. Ce to an rage biyar. Ya sake dawowa wajen Annabi Musa ya ce yaya aka yi? Ya ce a alhamdulillah an rage ya zama biyar. Ya ce ya Rasulullahi koma. Manzan Allah sarkin kunya, sarkin tawaru'u. Ya ce ya Musa, na je na dawo, na je na je na je, hatta istahyartu rabbi, hatta na ji kunyan ubangiji na. Ka san mutum yau ya baka, an jima ya baka, ai dole ka ji kunya. Ya ce ya yi min, saboda haka ka roka mana Allah mai al'umma na su iya. Ya ce to Allah ya sa ku iya. Allah ya ce to ya Muhammadu, hunna hamsuna, biyar ɗin har yanzu 50 ɗin ne. Da Allah ka duba yanzu aka rama kallahu. Ya ce ban ɗaga alkalamin daga 50 ba, har yanzu 50 ɗin ne. Kowace ƙwaya ɗaya kuka yi na baku lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Yanzu kowane sallar asubahi 10, azahar 10, la'asar 10, magariba 10, isha'i 10, nawa kenan? 50 cicip din ne har yanzu. Sallah ita ce kadai. Manzo Allah ya ce as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din. Wanda ya sayar da sallah to ya sayar da addini gaba ɗaya. Wa man tarakaha, wanda ya bar sallah to ya rusa addini gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasibu bihi yawmal qiyamati as-salatu. Farko abin da za a yi hisabi a ranar kiyama, malam, ba azumi ba ne, ba zakka ba ne, sallah ne. Idan sallah ta yi kyau, manzo Allah ya ce to automatically zakkanka ya yi kyau, Hajjinka ya yi kyau, so, duk ibadu Allah ya karɓa. Ma'ana sallah ya cece su. Idan sallah kuma bai yi kyau ba malam, duk ka zo ka karar da rayuwarka haka ta tafi. Useless, rayuwarka ta zama ta banza. Sallan zakkanka, in ka fi kowa ba da zakka, Allah ya ce ba ruwansa da zakkanka. In ka fi kowa zuwa aikin hajji, Allah ba ruwansa. Saboda me? Imadu dinu dun bata inganta ba, bata yi kyau ba. Ba asaran da ya kai malam ka a haife ka, ka balaga baka san sallah ba, baka san alwala ba. Ka zo duniya a banza, ka koma a banza. Malam, mu kula da sallah. Wallahi ko ana ha maza ha mata, ka sira da wannan sallah. In ka sira da sallah, to ka bar sauran, manzon Allah ya gama maka komai. Saboda haka ƴan uwa, mu gode wa Allah mana. Mu da muka san Allah, muka san manzon Allah, muna sallah. Malam, daga alwala fa, in ka ɗauki hannun nan ka yi alwala, duk abin da hannunka ya aikata, Allah ya ce ya zubar da su. In ka kurkura baki, duk abin da ka faɗa, Allah ya gafarta shi. In ka wanke fuska, duk abin da ido ya gani, an gama da shi. Idan ka wanke kafafuwa, duk wani guri mummuna da ka tashi ka tafi, Allah ya ce na yafe. Idan ka gama alwala, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min at-tahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Allah ya ce, manzo Allah ya ce inda zaka mutu a wannan lokacin, kawai aljanna zaka shiga. Shi yasa nake so wani bafulatani ya yi alwala, ya kawai ya haɗiye zuciya ya mutu, mu gani. Aljanna direct zai tafi. Kawai zai je ko? To, lokaci ko? Wannan kenan. Sannan kuma, mala, ai mun shiga sallah yanzu. Shine abin da aka aiko manzon Allah babba. Daga nan in ka gama alwalan, kuma idan ka zauna yin alwalan, ka daina surutu. Shanaye nan suna ina, me yasa sai ka zauna alwala ka tana da shanaye? In ka zauna, manzon Allah ya ce za a ɗauko maka wani kujera ce ta alfarma a cikin aljanna, a kansa kake zaune. Lokacin da ka ce jauru warule, to za a cire shi. Za a barka da wannan dutsen naka. Shi yasa ba a so ko ka yi magana, ka yi alwalan a nise. In ka tashi daga gidanka zuwa masallaci, kowane taku lada za a rubuta maka. Wani mutum ya zo mutuwa ya ce laitahu ba'idun, ina ma ta yi nisa. Aka ce me ma'ananta? Da ya zo mutuwa ne Allah ya nuna masa ladan takun da yake daga gidansa zuwa masallaci, daga ofis zuwa masallaci, daga garinsu zuwa masallaci. Ya ce laitahu ba'idun, ina ma daga Ngurore ne nake zuwa nan in yi sallah. Malam, sallah fa an gama mana komai fa a sallah. Sannan tukunan idan ka zo masallaci aka yi ikama, aka yi sallah da kai, duk laifin da ka yi yanzu daga isha'i har zuwa ka yi sallah asuba, Allah ya ce na gafarta. Yanzu idan ka yi azahar, abin da ka aikata tsakanin azahar da asubahi, Allah ya gafarta maka. Shi yasa ba wato in ina lokaci tunani a cikin al'umman manzon Allah karamakallahu, in wani ya shiga a musulmi ya shiga wuta, kai tantirin dan iska ne fa malam. Wallahi mai lasisi, ƙarshen sinuwa kenan, saboda la abubuwan da Allah yake gafarta maka zunubi suna da yawa, ladan kuma gama gama. To saboda haka yan uwa, mu kula da sallah. Idan muka kula da sallah, kuma mu kula da hakkoki, hakkokin nan da muka raina masifa ne. Mu kula da hakkokin iyalanmu, mu kula da hakkokin makwabtanmu. Duk abin da ake hisabi, hisabin nan na Allah din mai sauƙi ne. Eh, shi zai yafe, ya ce in kan biyahu. To yaya ko daidai dai ko? Amma na abin da tsakanin da shi sai ya ji, sai an yi hisabi. Wannan shine fa masifar a ranar kiyama. Manzo Allah yake cewa ƙarami dai yanzu. Manzo Allah ya ce alghibatu ashaddu min zina. Yi da mutum kawai yanzu in aka bar mu da shi mun gamu da bala'i. Billahi la ilaha yi da mutum, manzo Allah ya ce yafi zina bala'i. Ku duba fa matsayin zina fa. Zina fa bala'insa ya kai, ka san zina din ma Category category ne, step by step ne. Wani shi da Allah ya kwashe masa ma, mata mutane yake nema. A matan mutane ma na makwabcinsa, halilu jarihi.
Wallahi muni.
Mafi muni. Ka gane ko? To wayannan fa su ba maganan su ba. Malam, amana ta makwabtaka. Ka rasa maka nemi matan sai na makwabcinka. Ka nasa mazinan da zaka yi sai da matan aure. Kai ka san an yi sinan ne a nan mutum. Ya je ya biya sadaki, ya yi mata kaya, ya yi komai, kato tantiri. Kai malam, an yi mutanen banza ba. Shi yasa lahiran nan wallahi ba wasa ba ce. Billahi la ilaha illa huwa, mu kula da shi. Wallahi azimu, mu kula da haƙƙi. Mu kula da haƙƙi. Jiya da wani yake gaya mun, wai kawai sai gani mutane sun je daji wai kale. Dama muna yara muna zuwa kale, mun san me kale. In ka je sai ka zo da tasa ɗaya, tasa kwano ɗaya, ɗan biyu. Wai a kale, amma yanzu ana zuwa da buhu. Kai ka san kai barawo ne, ba wani magana malam. Buhu. Haba malam. Kale dai ka zo da a kale buhu, imam. Ba kwano ɗaya ba, ba biyu ba. A aka kalla ba sai an faɗa ba. Kawai kai barawo ne malam, ba wani magana. Kuma rashin amanan kullum faɗi faɗaɗa yake yi. Mun ba mu ɗauki amana kowane iri ba. Za a kai ka kai bare bare ba sai kai ha'inci. Za a kai ka kai sara sai kai ha'inci. In za a kai ka kai roron wake sai ka zalunta. Wani a tura shi a ƙarƙashin kara. Wai fa, wai abin da yake ban mamaki fa, ni ko malali ko dai abin nan ba haka ba ne. Wai har da daddare ma ana zuwa ai kale. Mafi munin abin da na ji, wai har mata suna kashe aure saboda kale ɗin nan. Wai mata suke zuwa kalen fa har su kashe aure. To dala ya za a yi duniya ya zauna lafiya? Eh? Ba yadda za a yi duniya ya zauna lafiya. Saboda haka mata da maza mu ji tsoron Allah. Hakki da muke kallon nan wallahi tallahi ba wasa ba ne. Mutum ya je ya yi nomansa, ka je kawai da daddare ka kwashe ka zo gidanka, kai kana gani ba wanda ya ganka. A ina, ai wanda suka gani ka suna da yawa. Yanzu fa duniyar mu nan ba sai mun ce maka akwai lahira ba fa. A lahira Allah yana ganin ka, mala'iku suna a wannan yanzu ai practically yanzu wannan kyamaran da aka sa duk duniya ana kallo. Hisabin fa yanzu an gama fa. Wani abu aka kawo shi wani wai CCTV. Kawai yanzu barawo ya zo yana zuwa shi yana haska shi yana kallon sa. Yana naɗa. Bayan ya tafi sai a zo a duba za ce a Allahu akbar. Wane ne ba? Wannan kam a rufa masa asiri, dattijo. Dattijo kuma ya girma ya faɗi. Ya yi sata. To duk a haka duniya ma a haka yake fa, balle Allah da ya halice ka, mala'iku sun fi kasa yawa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ma garraka bi rabbikal karim allazi halakaka fasawaka fa abdal fi ay suratin ma sharak kalla bal tukazzibuna bid-din. Sai Allah ya ce wa inna alaikum lahafiz kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna. Akwai masu rubutu, karka ya ɗauka kawai kana tafiya kara zube ne. Allah mala'iku da ya sa a tare da kai masu rubuta maka kalma fa kawai kowace iri in ta fita sai an rubuta shi. Saboda haka yan uwa mu kula da hakokin yan uwa. Manzo Allah yana cewa Jibrilu ya zo mu yusini bil jari hatta zannantu annahu yuwarisu. Yana cewa ka kula da makwabcinka ba. In ka yi abinci ka dinga bashi ba. In ka ɗauko gero daga gona ka ɗan san masa ba. Idan ka kawo ruwa ka ɗan san masa. In ka haska gidanka ba ka ɗan haska nasa ba. Yana ta gaya mun hakkin makwabci, hakkin makwabci. Ya ce har sai da na zaci ko in na mutu zai gace ni da a ce gidan nawa a ɗan raba ɗaki biyu a bashi. Shi ne kaɗai ma ya ce Jibrilu bai faɗa ba. To saboda haka yaya kuma matayenka, yaya ‘ya'yanka? Ya yi fallazina amanu Ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Yan uwa, a taƙaice lahiran nan da mai take gaban mu, wallahi ba wasa ba ne. Gonga on. Wallahi sai gonga be gonga tukunna zaka je ka tsira a can. Amma kai wani munamuna, kai wani cuwa-cuwa, kai kana gani kai kana da wayo, kana da dabarajo, ba inda zai kai ka. Dabarar ka ta banza ne inda zaka je ka taba dukiyan wani, inda zaka shiga hakkin wani, kai balidi ne. To saboda haka yan uwa mu kula, addinin musulunci ba wai cika baki ba ne, kai musulmi, a kai wane kaza, a ka zo kai abin nan nasa alkeba, duk ba a nan ba ne barazana. Inna fil qalbi, inna fil jasadi mudgha, fa iza salaha salaha jasadu kullu, wa iza fasadat fasada jasadu kullu, ala wa hiya qalbu. Duk bala'i nan bala'i ce ta zuciya. In ka zama zuciyar ba kyau shine zaka saci kayan wani. In zuciya ba kyau shine zaka je ka yi zina, shine zaka sha giya, shine zaka yi kaza, shine zaka dinga zagin mutane, shine zaka yi hasada. Duk zuciya ce ba kyau. To mu gyara zuciyarmu tas, ya zamanto ina son ka, ya zamanto kana so na, ya zamanto kana mutunta ni, ya zamanto ina mutunta ka, ya zamanto ba na saba maka, ba na saba wa wannan. A zauna lafiya, gari sai ya zauna lafiya, kwamitin gari su zauna lafiya, a yi a auretayya, a fito daji a yi noma, a dawo lafiya. Zuciya ce tana da kyau. Da zo alarama na jira cewa da za a yi noma, idan an yi kaza kaza, za a yi lafiya kalau, har za a je asara. Ba magana asara ba fa, za a yi noman masara a sare a daji, na gani da ido na, ba labari ba ne wannan. Ka amfanin gonan a sara shi, a cire shi, a yi mata dami, sai a rufe shi a daji da kara, da kara. Ko karya na faɗa? Wallahi tallahi. Haka magidanci zai fita wannan abin ya tafi gida ya kwanta ya yi bacci, ya yi kwana da kwanaki kafin ya zo ya ɗauka. Ranka da non nan. To wai shin me ya bambanta mu da wayancan mutane? Zuciyarmu ne ba kyau, wayancan zuciyarsu mai kyau ne. Saboda haka mu gyara zuciyarmu, a mata kuma su bi mazajensu, yara su bi iyayensu, a daina shaye-shaye. Sarakunanmu kullum suna kai malam da ka mana hai ku sai mun yi addu'a. A dan agaji ne ya bata abin ai. To sallu ala nabiyil karim. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya sare mana.
Zai magana.
To madalla, to masha Allah.